Wakilan ƙasar Amerika da na ƙasar Isra'ila a wannan rana sun fice daga ɗakin taron da ake tattaunawa yadda za a kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Isra'ila da kuma mahukuntan Gaza. Hakan dai ya biyo baya ne inda Amerika ta zargi mahukuntan Hamas da cewa ba su shirya kawo ƙarshen yaƙin ba, kasancewar jan ƙafa da suke yi gurin gabatar da abubuwan da ya kamata su gabatar a cikin tattaunawar. Ministan tsaron cikin gida na ƙasar Amurka wato Witkoff ya ayyana cewa tattaunawa ba wai ta karye ba ne gaba ɗaya, amma ya ce za su koma gida su yi shawarwari, idan da buƙatar ci gaba tattaunawar za su dawo nan da lokacin da ba su bayyana ba a nan gaba. Sai dai kafar White House fa ta ayyana cewa tun da ƙasar Amurka ta bayyana ficewarta daga cikin tattaunawar, daga yanzu zuwa kowane lokaci ƙasar Isra'ila za ta iya ci gaba da ƙara zafafa hare-harenta a cikin yankunan na Gaza, duk da dama can a bayan ma ba wai ta janye ba ne gabaki ɗaya. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Wato a ranar yau ta Juma'a dai an tabbatar da mahukuntan ƙasar Iran sun samu nasarar gwajin tura wani abin sadarwa zuwa sararin samaniya wanda aka ɗora shi akan tauraron, wanda aka ɗora shi akan wani rocket ɗin ƙasar Rasha zuwa kan orbit. Shi dai wannan tura tauraron ɗan adam da ƙasar Iran ta yi a yau ya biyo bayan katse amfani da duk wani tauraron ɗan adam wanda yake da alaƙa da ƙasar Amerika ko kuma nahiyoyin ƙasashen Turawa wanda ƙasar Iran ta yi, wanda hakan ya kawo babban koma baya a harkokin cinikayya da tsarin taswirar map na cikin ƙasar ta Iran, inda a halin yanzu Iran ta harba tauraron ɗan adam ta zuwa sararin duniya akan rocket ɗin ƙasar Rasha. Mahukuntan na Iran da tun a ƙarshen yaƙin da ya gudana na tsawon kwanaki 12 sun zargi Elon Musk mai kamfanin SpaceX akan kunna tauraron ɗan adamsa na Starlink da ya yi, inda mahukunta a ƙasar Iran ke ganin cewa kamar za a iya amfani da tauraron ɗan adam ɗin gurin leƙen asirin abin da yake faruwa a cikin ƙasar da kewayenta. So amma a wani ci gaban kuma, ƙasar Isra'ila ta amince da shigar da tallafi cikin Gaza, amma ba ta boda ba, sai dai ta amince da tura tallafin ne ta hanyar turawa a cikin iska, wanda jirage za su taho daga sama su dinga jefa tallafin da aka zo da shi. Ta ce ko daga wannan rana zuwa kowane lokaci za ta iya ayyanawa ƙasar Qatar da kuma mahukunta a ƙasar Jordan da kuma yankin a ƙasar Egypt cewa za su iya fara kai waɗannan kayan tallafin, amma iya ta cikin jirgi kawai, ba tare da an yi yunƙurin shigar da kowane irin agaji ta bodojin ƙasar ba. To amincewa tasu dai ta biyo bayan kiraye-kiraye da manya-manya da cikin ƙasashen Turawa ke ci gaba da yi tare da wasu ƙasashe daga ƙasashen duniya gurin ƙara matsa ƙaimi akan halin da yankin Gaza yake ciki na yunwa. So amma a cikin wani ci gaban guda kuma, a yau ne babban attajirin duniya wato Elon Musk ya ba da umarnin akan a katse network ɗinsa daga wani yanki a ƙasar Ukraine, biyo bayan yankin ya kasance a ƙarƙashin ƙasar Rasha ta ƙwace shi da ƙasar Ukraine a baya-bayan. To a halin yanzu sojojin ƙasar Ukraine sun kutsa tare da ƙara ƙwatar yankin daga hannun Rasha. To take fitar labarin ke da wuya, shugaban babban attajirin na duniya wato Elon Musk ya ba da umarnin katse network, amfani da network ɗinsa daga cikin yankin baki ɗaya, wanda hakan ke alamta cewa fa Elon Musk yana bayan ƙasar Rasha ne a halin a cikin yaƙin da ake fafatawa tsakanin yankin na Rasha da kuma hukuntan Ukraine. So amma a wani labarin daban fa, Prime Minister ƙasar India wato Narendra Modi ya rattaba hannu akan haɗa ci gaban ma'amala ta ƙarfin soji tsakaninsa da mahukuntan ƙasar Isra'ila a wannan rana, biyo bayan Isra'ila a halin yanzu suna ci gaba da kisan ƙananan yara tare da mamaya a cikin yankin Gaza da kashe mutane da yunwa. Amma a hakan shugaban ya ayyana alaƙarsu da ma'amalar tare da ƙarfafa alaƙarsa da sojojin ƙasar Isra'ila tare da mahukuntanta a wani yayin da yake ganin cewa zai ba shi tsaro akan iyakokin ƙasarsa, musamman biyo bayan sato kasa katsin da ke faruwa tsakaninsa da maƙociyarsa ƙasar Pakistan, inda ƙasar Isra'ila ta tabbatar da shugaban Prime Minister na ƙasar India cewa za ta mara masa baya 100% gurin yaƙar ta'addanci a ciki da wajen ƙasar ta India.